Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shine da ke tattaunawa da ƙwararru a ɓangaren tsaro har ma da su kansu jami'an tsaron, musamman kan al'amuran da ya shafi batun tsaro a Najeriya, yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma makamantan haka. To a yau a cikin shirin dai wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, mun samu wato bakuncin Lawal Alkasim ne. Wato a yau kan mun samu bakuncin Lawal Muhammad Alkasim ne, wanda shine babban jami'i da ke kula da ɓangaren wato sauya tunanin 'yan ta'adda na ƙungiyar da ke fafutuka wajen samar da bayanan sirri ta ƙarƙashin ƙasa, wato NESO, wadda ake kira a turanci Neighborhood Enlightenment and Safety Organization. Wato ƙungiya da ta shahara wajen samar da bayanan sirri ta ƙarƙashin ƙasa a Najeriya da kuma ƙoƙarin ganin cewa ita ma ta ba da duk wata gudunmawa ta yadda za a samu batun tsaro a ƙasarmu Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. To a yau a cikin shirin dai za mu duba batutuwa da ya shafi irin matakai da su kansu masu ruwa da tsaki da hukumomin tsaro da ita kanta gwamnati take ɗauka har ma da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke ƙoƙari wajen samar da tsaro a ƙasa suke yi a ƙoƙarin da ake wurin ganin cewa an samar da tsaro, da kuma matakin da aka ɗauka na kwanan nan wajen ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, da kuma sauran irin matakai da ita kanta ƙungiyar take ɗauka wajen haɗa hannu da sauran hukumomi domin a ga an yaƙi ta'addanci. To Lawal Muhammad Alkasim, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro.
Barka ka dai, barka ka dai. Ina maraba da zuwa, ina ma kaina maraba da zuwa, kuma ina murna da kasancewa tare da ku a wannan lokaci mai muhimmanci a cikin tarihin ƙasarmu.
To Lawal, na farko ana a matsayinka wanda kai ne babban jami'i da ke kula da ɓangaren da ya shafi sauya tunani ga 'yan ta'adda. Musamman ma duk wanda aka same su da laifukan ta'addanci, kila suna so su sauya halinsu ko kuma suna so su ma su shigo cikin al'umma ko wato su fita daga cikin halin da suke ciki. Wannan ɓangare za mu yi cewa ɓangaren ka ne. Sannan kuma kai ɗaya ne, wato babban mataimaki ne na kwamanda, babban kwamanda ne ta wannan ƙungiya ta tsaro ta NESO. Da farko anan na san masu kallon mu da yawa za su fara sani su ji shin Lawal Muhammad Alkasim tsohon jami'in tsaro ne ko da ya samu ƙwarewa ne ta ɓangaren tsaro ma tukuna?
To Lawal Muhammad Kasimu ya tashi duk rayuwarsa yana cikin harkokin tsaro. Dalili kuwa shine wannan lamari na tsaro na fara shi tun ina secondary school, tun ina form 1 har ƙarewa ta. Duk wani principal da aka yi a makarantar da nake, wanda zai tafi zai gaya masa, idan kana son ka san sirrin me ke faruwa a cikin makarantarka, wane wane wane. To a bisa wannan tun ina secondary school aji ɗaya na fara amfani da recorder nake sawa a jikina in shiga cikin abokanan 'yan makaranta, 'yan uwana, seniors, yaran kamar ana ba su punishment da sauransu, irin yadda ake aiken yara suna zuwa suna sayo taba ta wiwi haka, sigari, da irin shugabanni seniors waɗanda ke kawo 'yan mata a makaranta ta bayan fage, da kuma irin waɗanda ke aika yara tsakiyar dare waje, wasunsu ma masu kwana waje daga makarantar su dawo. So duk waɗannan abubuwa ne waɗanda yake shi yana a matsayin shugaba, principal nake nufi, in ba ka da na cikin gida ba za ka samu wannan bayani ba. So na taso da wannan tun tashin farko na. Na zo ina ƙare dukka karatuna, the first abin da na fara da shi shine aka sa ni a matsayin mai ba da shawara zuwa ga shugabanni daban-daban, wanda yake kuma shawarwari ɗin ya shafi shawarwari na tsaro. Now, shawarwarin nan na tsaro ya samo tasiri ne, ya samo asali tun daga lokacin da na fara aiki. Na fara aiki da postal service a wannan lokaci, hukuma ta sadarwa. Mutum zai duba ya ga menene cikin hukumar sadarwa da ya shafi maganan tsaro, menene muhimmancinsu. To na fara karatu, ainihin shiga deep into maganar tsaro daga wannan lokacin. Saboda idan aka walwale maka abun da kamar ita post office take ciki ta tanada, ko kuma waya, telephone, telecommunication yake in ana maganan tsaro na ƙasa, ba ma ƙasa ba, na duniya gabaki ɗaya. Haka ita post office, to za ka san cewa wurare ne da an juya musu baya, ba a mai da hankali da su ba da sauransu.
To, cikin hukuncin Allah, lokacin General National Security Officer, I mean advisor lokacin na Obasanjo, ya Allah ya sa ya tuntuɓe da bayanai a kaina, ya sa aka sa ni mai ba da shawara a wannan ma'aikatar. To, tun daga wannan lokacin ina matsayin mai ba da shawara har zuwa 2017. Kuma don ka sani cewa tsari ne wanda yake a gwamnatance, tun daga wannan lokaci kuma duk wani abu da ya shafi security, tsaro a wannan ma'aikatar, ni ake turawa in tafi in tsaya. Misali shine na zauna a matsayin board chair, I mean member na EFCC tun daga aka kirkiro EFCC har zuwa 2017. Ma'ana, duk wani chairman da ya zauna a EFCC daga shi present NSA, mun yi zama yana chairman, ina member na board, har aka zo wurin Magu 2017. Wannan shi a wannan lokaci na daga kafa, kuma akan dalilin an buƙace ni in yi a higher assignment tare da wasu wayanda suke da ruwa da tsaki a fannin security cikin fadar shugaban ƙasa. Now, tasowa all along, na zauna a focal point on study, karatu da fahimtar terrorism in Africa, ta'addanci a ƙasar Afirka gabaki ɗaya. Tun muna zama a ofishin DG, Director General na DSS, har muka dawo fully, da yake diyar renon National Security Advisor ne. Muka dawo a lokacin chairman namu shine General Bello Sarkin Yaki. Na wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da na yi wanda yake of national outlook, banda wanda muka yi wanda yake dalilin advance fee fraud, kuma dalilin ƙirƙiro ita EFCC. Dun dama ba EFCC Financial Task Force ta ce mu yi ba. Abin da suka ce shine an kasa samo point to point check na yadda kuɗi ke shigowa suna hita. Saboda haka ku yi FIU, Financial Intelligence Unit. But dukanmu mun ga yadda abun ya koma ya zama EFCC. Well, best known to ita gwamnati da kuma nata dalilai da hujjojinta. Now, kwasa-kwasai da fellowship membership na ma'aikatan ne daban-daban, ƙungiyoyi na Najeriya dukkansu na security nan nan da ƙasashen waje, kamar ASIS, American Society of Industrial Security, shine the highest, kamar yadda za a ce SAN. In aka ce kai ASIS ne, to wato ka
kai ƙwaƙwalwa kenan a ɓangaren tsaro.
Don ko a can aka zo ana magana a tsakanin juna, ana ɗan girmama juna haka da ɗan abin nan. Yes, akan haka ma hukumar anti-terrorism office na counter-terrorism, Department of State na more like CID SSS kenan na America, suka yi recognizing ɗina, kuma suka gamsu da al'amura na, suka ce to ya kamata su bani training na haɓakawa akan abun da ake kira weapons of mass destruction, makaman ƙare dangi kenan. So ni am a certified member by the Department na State, the United States of America, akan wannan ɗin da makamantansu dai over and over. In muka ce za mu ci gaba, profile ɗin yana iya
Ai ina ganin ya wannan ma na san masu kallon za su ce lallai kam yau mun yi babban kamu. To idan muka duba batun abin da ya shafi matsalar tsaro, kusan za mu ce babbar matsalar da ƙasar take ciki kenan. Kuma ba wai matsala ce ta kwanan nan ba. Tsohuwar matsala ce, an daɗe a cikinta. Amma kuma har yanzu dai abin nan ya ƙi kawo ƙarshe. Duk da cewa ita gwamnati a nata ɓangaren tana ganin tana iya bakin ƙoƙarinta. Jami'an tsaro muna da su, duk da cewa ana ganin akwai ƙaranci, kuma makamai ana sai ana fitar da kuɗi, akwai ƙungiyoyi har ma irin wasu ƙungiyoyi na naku wanda za mu ci abin mu yi tinƙaho da su ne a Najeriya. Amma me yasa batun tsaron nan kuka kasa kawo ƙarshen sa?
To, kaga magana aka ce maka tsaro, kaga to start with, in aka ce tsaro, security kenan, to akwai safety, shi kuma me zaka kira shi?
To za a ce kamar ka samar da kariya kenan.
Samar da kariya. To idan ya zama ba an haɗa wa'annan guda biyu ba, ka gane, aka ce guda za a yi a ƙyale guda, na farko yana iya zama dalilin matsala. Na farko kenan. Na biyu, shin ka fahimci abin da kake son ka tunkara?
Mun samu wannan matsala saboda zuwan ta'addancin ya zo mana a matsayin sabon abu. Kuma ƙoƙarin da muka yi na mu fahimce shi, mun yi shi cikin gaugawa. Kuma ita gaugawa, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, ba ta kunu. Dole ka bar sai ya nuna. It means dole you need to allow yourself to actually kai capturing, ka san ainihi me kake ciki. Kuma abu ne wanda yake na sunkuru, asymmetrics. Abu ne wanda yake ba a bayyane yake haka ba. Kamar yadda Boko Haram ta dalilin da yasa suka samu galaba is asymmetric, na sunkuru ne. Sannan mu kuma, ko da muna da sojojin, muna da 'yan sanda, muna da DSS, muna da dukkan abin nan institutions na tsaro. Yes, good enough. Amma shin sun fahimci wannan ɗin? Sannan sun taɓa yaƙin irin wannan? A tarihin Najeriya, bayan abun da ya zo semblance na kamar yaƙi shine na abin nan civil war. Amma a ce yaƙi dai haka upfront, kamar a tunkari one to one haka, ba mu da shi sai dai peacekeeping. So kaga wa'annan just on that side ɗin kenan. Na biyu shi na ukunsa ko hudunsa shine za ka tambayi kanka, shin waɗanda ke ba da umarnin a yi wa'annan abubuwa, shin sun fahimci wannan abun? Sannan wanda irin umarni suke badawa? Because sai ka fahimci abu za ka ba da umarni. In baka fahimce shi ba fa, umarnin za ka bayar will be counterproductive. Ka gane ko? Now, bayan wannan ɗin, added to it is, idan ka tunkari abu, ka tunkare shi da haƙiƙanin gaskiya. To mun yi ma abun ɗaukan sakainan kashi, and maimakon ya zama cewa an facing ɗinsa da nationalistic approach na cewa mun tunkare shi da yes, abu ne na Najeriya, ya shafi Najeriya. So ko tunaninka ma ya zama ka sa flag ɗin Najeriya ne a gabanka. So in ka sa ta a gabanka, it means baka kallon komai. To amma in tana bayan ka fa?
Ka ba ta baya.
Ka ba ta baya. So this is exactly what I am saying. And coupled with su waɗanda ake turawa su tafi su yi wa'annan abubuwa, Malam Aminu. Al'amari ne wanda yake tsakani da Allah. Duk wanda ka ce ka je ka sa rayuwarka a layi, to zai tambaye ka me ka tanada masa. Me muka tanada ma waɗanda muke turawa zuwa field ɗin? Makamai ɗin, wani irin makamai muka ba su? Ka ɗauki tocila ka ba mutum, sannan wancan ka ba shi adda, sannan ka ce za su yi faɗa, za a yi? Ko wannan ya riƙa irin wannan harba ka sheƙa da gudu, sannan wancan yana da AK-44, zai yi? Ko kuma suna riƙe da more sophisticated arms. Look, duk wani abin nan new manufacturing da ƙirƙirowa da za a yi na wani armament da za a yi amfani da shi, wayannan mutanen suna da shi ko kuma suna da labarin shi, sannan wayanda suka assasa su za su kawo musu. Now back to it. Issue ɗin shine ba magana ce ta Najeriya ba kawai, magana ce ta duniya gabaki ɗaya. What I mean by duniya is that ai dukkanmu mun san akwai wannan global world order. Wannan domineering tendency ko kuma, let me say, posturing na ƙasashen duniya masu ƙarfi wanda suke ganin su duk abin da suka shimfiɗa ya shimfiɗa shi za a bi. Kuma forever, by their calculation, dole abin da ya kamata kenan a yi a kowane lokaci. Now, in suna son ka, za su shimfiɗa maka abin da za ka bi su. In baka bi su ba, duk da ka ƙi ɗin, za su juya saboda sun san yadda suka kawo ka, su yi amfani da part of wannan abun su yi attacking ɗinka.
To kana ganin da alamun mu Najeriya wato mun ƙi bin abubuwan da suka shimfiɗa mana ne yasa muka tsinci kanmu haka koko?
Zan baka, Malam Aminu. I'm talking with a very pain heart. Ina magana ainihi da zuciya wanda yake Damuwa.
damuwa.
Abin da ya sa shi ne, na gaya maka na daɗe cikin harkar maganar tsaron nan. Bayan September 11, akwai jami'ai na ƙasashen Africa, let me say West Coast countries, but generally gaba ɗaya dai Africa, da aka gayyata zuwa America, da su je su ga shin me ya faru ma Pentagon. Ka san Pentagon a duniya ana ganin shi as the highest security point. In dai maganin tsari ne da sauransu, tsaro, sorry, da sauransu. But me ya faru? Whether deliberate or otherwise, ko kuma a'a, haka dai aka is destined to happen, wanda yake yanzu unfolding abubuwa sun nuna mana cewa tsari ne da shiri ne.
An gayyace mu mu je mu ga me ya faru da Pentagon. Muka je aka yi maganan Pentagon ɗin nan da sauransu. Thank God, lokacin General Bello Sarkin Yaƙi yana a matsayin military attaché. Mun zo, duk maganar da za a yi, kowa ya magana da zai yi, aka yi aka ƙare. But ni, I was not comfortable. Dalilin na rashin natsuwa ta shine, akan wani dalili aka kirawo African countries su zo?
Tunda ba su fayyace muku ba kenan.
Ba a ce muna ga dalili ba, illa kawai mu zo September 11, mu zo mu ga abin da ya faru September 11. Zuciyata bata nutsu ba. Saboda na san da cewa a matsayinsu na wayanda suke riƙe abun nan na duniya, in sun baka da hannun hagu za su karɓi hannun dama ne, in sun baka dama za su karɓi hannun hagu. Kuma the irony and abun ɓacin rai shine shugabanninmu sai dai su yi pretending, nobody, nobody, ba wanda zai ce maka bai da masaniya da irin tsare-tsaren nan. Now, bayan da muka ga Pentagon ta yi haka ɗin nan, well, nobody asks, amma ni na tambaya. Na ce, shin yanzu mu ai ban san dalilin da aka kawo mu America ba, a Washington kenan. Shin mun zo mu ga yadda aka faɗar da abin nan Pentagon ɗin nan da aka shige shi, the highest security point na ƙasa, sannan mu kuma African country za mu yi taɓi cewa an yi hitting wannan? To in mun yi taɓi sai mun yi kuka. May I know, shin zuwan mu nan mu zo mu ji abin da ya faru tsakanin two best friends ne? Because suwa suka ce an yi hitting wurin? Ba Alƙa'ida ba? Da Alƙa'ida da America kana iya raba su?
Bai yiwuwa.
Kana iya bambanta su?
Na.
Ba su ne karen farautansu ba? Ba da su suka je abun nan ba, me take da suna? Wannan ƙasar, come on, Afghanistan.
Afghanistan.
Yadda suka je Afghanistan. Da suka taso Afghanistan ne aka watsa wasu suka shiga Mali. Da suka shiga Mali su ne lokacin da aka wargaje da Mali ɗin. What people don't understand is that su wa'annan da same mutanen da aka tura suka tafi Mali, aka ajiye su Mali. Aka ƙirƙiro musu wani colony nasu da ake kira a cikin abin nan Kidal, Kidal under Mali. Nan aka tattara su, su ne ainihin mercenaries ɗin da suke don suna tatta'addaban mu. Su ne aka tara, su ne kuma da aka samu problem tsakanin Mali da France, aka kwashe su aka kai Nijar, Bazoum ya karɓe su. Da ya karɓe su ya aje su Kidal, suka ce a'a, ai ba ma Kidal suke so ba su, I mean ba Mali, Nijar suke so ba, ba kuma nan Tillaberi da aka aje suke so ba, abinda suke so a kawo su kurkusa da Kebbi State a gefen Kamba nan suke so. Dalili, suna son su yi amfani da ruwa ɗin da sauransu. Now that metamorphose into Lakurawa, that will be for another day. Muna iya discussing wannan daban. Now, why aka shiga tsakanin abokanai za mu yi ko kuma yeah, we are not in a position mu iya judging tsakaninsu. Sai dai kawai mu kalla mu tafi. Sannan anya ko wannan al'amarin ba indicator ba ne na cewa dukkan ƙasashen da suka zo nan a Afirka sai sun ɗanɗana this same type of abin da ya faru? Aka dinga mutsulata da ƙafa cewa in daina, in daina. Na ƙi, na ci gaba. Na ce na uku ɗin ba zan yi, ba zan faɗa ba sai an kai wani lokaci. Allah da ikonsa da iyawarsa ya sa Janar Bello Sarkin Yaƙi ya zama chairman na counter-terrorism in Nigeria, kuma ni ina matsayin member na counter-terrorism. Muna zaune a DSS, na ce masa ina son tuna mishi da wancan abun da ya faru. To wannan magana ta ta uku shine, shin wayannan abokanan ba su zo suka shirya junansu ba? Mun san sun shirya. Ba an ce yaƙi ba ne da ake? An ci gaba da yaƙin? Me suka yi? Ba sun yi sulhu ba tsakaninsu? Da wani ya sa bakinsa a ciki. Sannan can we compare that with mutane da aka kashe, human lives, casualties na war? Ko kuma a'a, za a duba a ga shin how much of money, resources na state, taxpayers' money da aka yi putting aka yi wannan waging wannan war ɗin da sauransu. It's just semblance of me ya faru a Iraq when such thing happens. It's just to create market for companies that are owned by the same president of the same country. Ka gane ko? Owned by the same person who aka ce shi ne ya jagoranci wannan abun nan, Bin Laden. Da Bin Laden da shugaban ƙasa kamfanin su ɗaya, they are signatories. So abubuwa ne waɗanda yake, Alamin, they are multifaceted, multidimensional.
It all depends on how you see them, how you look at it.
Yanzu misali, idan muka dawo ƙasar mu Najeriya. Kusan za mu iya cewa mun fara tsintar kanmu ne a cikin irin damuwa da matsalar tsaron nan kusan shekaru 10 tun lokacin da aka samu bullowar Boko Haram. Kuma duk da a lokacin zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua ya iya nashi, har ma ta kai an sa jami'an 'yan sanda sun yi ƙoƙari ma har an ma kama shi asalin, kusan za mu iya cewa jagora din a wannan lokacin, shi Muhammad Yusuf. Amma duk da aka bayan da aka kama aka kashe shi ma, sai ya kasance ta ƙungiyar kamar an ƙara mata ƙarfin ta wani ɓangaren. Sai ta ƙara sa haifar da wani sabon shugaba, shugabanni sun ta shugabanni kala-kala sun Shekau sun mutu, sa aka zo ma aka samu su ita kuma ISWAP da sauran ta fito. To su wayannan ƙungiyoyin da za a ɗauke su a matsayin wato duk irin wani wata kisisina ko kuma in ce wata maƙarƙashiya ce ta su wayannan manyan ƙasashen na saboda ɗan saɓanin fahimta ko kuma biyayya.
Malam Aminu, I will tell you, kuma zan ƙara jaddada maka. Ni na tabbata muna da problem ɗinmu. Kuma na tabbata we are capable of my solving problem ɗin nan.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Kawai da kila me to matsalar ta sa kasa?
Matsalar da ta sa is that waɗanda ke shugabanci da tafiyar da al'amuran, shin suna so? In sun ce suna so, da baki ko a zuciya? These are two things. It's one thing ka ce Allah, it's another thing a ganka kana aikin ibada da sauransu. Ka gane? Shin da baki ne ake faɗa ana so ko har a zuciya? In ana so har a zuciya, zai bayyana ya zahiri. Ina gaya maka, muna da sojoji waɗanda yake they are unparalleled. Muna da 'yan sanda that are unparalleled. Ba ka cewa za ka equal in Africa dai, ban ce maka duniya ba. Kai, ko a duniya aka je, akwai satin abubuwan da yake mutanen mu nan za su iya tabukawa. Saboda ai shi ɗan Najeriya wani unique mutum ne Allah ya halitta. Duk abin da kike zato kana gani cewa is impossible, in ka ce ɗan Najeriya ne, wallahi ya san yadda zai fasa shi. Balantana wannan abin da yake magana ne na gallantry. A can da in ka dubi tarihin waɗanda suka shiga waɗannan organizations, ai yaran talakawa ne da sauran suka shiga. Ko ba haka ba? Ba wanda zai baro ɗansa ya taso ya shigo bariki haka nan ba tare da ya shirya shi ba. To in kuma aka shiryo aka zo ɗin, kowa zai nuna irin nashi bajinta. So har ma an fi son a ga inda za a nuna bajinta ɗin. That describes sojojinmu, 'yan sandanmu da sauransu. They are highly committed set of people. Kuma na gaya maka, with little to show for it. And this is why the problem is. Ka ce mutum ya tafi ya kare maka rayuwar wasu da shi kanshi tashi da ta mutane ƙasa. Al'amin, sai ka dubi mai ka aika masa a gidansa da zai bari. Shi allowances ɗinsa suna isa a wurinsa as and when ya kamata su tafi? Sannan how long ka bar shi a can field na operation? Ai akwai doka ta hita. Idan ka bar mutum ka aje shi for unnecessarily too long, akwai mutanen da yake sun kai 6 months suna wurin, one year suna, wasu 4 years. Yet akwai wasu suna nan cikin office zaune under AC. Suna nan suna hawa irin motocin da suke so. Ka gane ko? Shi wannan alone is sufficient to create disaffection. Balantana okay, ya zama an ce akwai wani line da aka yi drawing, yau idan ka tafi yaƙin nan ka rasa rayuwanka, iyalinka kuɗin makarantar su haka su ka san ka bar baya. You'll be happy, you'll be encouraged. Ko kuma a'a, duk wanda ya je ya rasa rayuwarsa ya dawo, kamar yadda General Christopher ya fara. Christopher Musa, the present honorable minister. Yes.
Lokacin yana babban hafsan sojin ƙasa kenan.
Lokacin yana babban hafsa, yes. Cewa idan haka din ya faru, za a yi identifying wannan family din, ya zama akwai kind of recognition da za a ba family ɗin nan for laying their life, sa rayuwarsu akan kare ƙasarsu. Kaga wannan is okay. Mutum zai san ba wai aiki ne kawai nake na banza ba, waɗanda suka aike ni suna kulawa da ni. Let me tell you the irony of it. Wasu ma ana sa sunayensu a cikin waɗannan abubuwan ne su tashi su tafi, wasu su fara neman matayensu. That bad. Kana can ka samu wannan labari, aikin za ka yi?
Aiki ya rikice.
Za ka yi aiki?
Aiki ba za a yi, ko da za a yi, ba za a yi 100% ba.
Ka gane abin da
Bari mu koma batun kwanan nan. Mun ga ɗaya daga cikin irin matakai da su hukumomin tsaron suke ɗauka wurin yaƙi da ta'addanci. Yanayin da aka wato aka tabbatar da 'yan ta'adda, 'yan bindiga misali, a matsayin 'yan ta'adda, an yi declare ɗinsu yanzu, wato sun zama 'yan ta'adda ne. To 'yan Najeriya har yanzu kusan abin yana ruɗar da su. Wasu na mamakin, a an ce yanzu 'yan bandit ne 'yan ta'adda yanzu ne. Aka lallai aka je aka tabbatar cewa lallai kam za a rinka kuma bi da su ko kuma za a dinga hora su a matsayin daidai da 'yan ta'adda. To da su su wane ne su? Duk da irin wannan kashe-kashen da ake da kuma irin matsalolin da ake samu da irin abubuwan da suka kawo suka jefa ƙasa, sai yanzu ne aka ce su 'yan ta'adda. Na daidai, to da su su wane ne su? Sannan kuma wannan mai da su ɗin ta'addan wani tasiri zai wajen yaƙi da ta'addancin?
Now, kaga Malam Aminu, na still zan sake jan hankalinka ko hankalinmu gabaki ɗaya zuwa ga mafi yawancin abubuwan nan, kusan kamar duk abin da yake ba kai za ka zauna ka tsara shi ba, za a tsara ne a baka a ce ka ce. Akwai matsala. Kaga yanzu magana ce muke, of course abin da na sani ne nake faɗa maka, tambayoyin da ka sani ne, abin da yake so ka sani shi kake so mu yi magana so da mutanen ƙasa za su fahimta kuma su ji. Ka gane ko? To amma abun da in an tsara shi aka baka, kamar mafi yawancin speech ne rubutawa ake ma mutane su karanta. To almost kana iya liking wannan into that. Ka gane? Idan ba haka ba, ai duk wanda ya ɗauki arm, me ake kira ta'addanci? Ka ɗauki arm, ka yi harbi. Ka ɗauki arm, ko ba ka yi harbi ba ka tsoratar. Ka ɗauki arm ka tada hankali. Haka shi ne ta'addanci ai. Ko ba the definition, idan ka je doka ta terrorism na ƙasa da sauran, za ka ga is there, haka ɗin ne. Da initially lokacin da aka fara wannan abu, starting with Boko Haram, ka lura it took time kafin zama Boko Haram aka yi classifying ɗinta haka. Me yasa haka? Sai ka tambayi kanka. Ƙasashen duniya ne, kowace ƙungiya, kowane irin sashe na kamar shugabanci, kamar gefe na finances, kamar gefe na health, kamar na akwai standard, akwai wasu abubuwan da yake shimfiɗa shimfiɗa, matattakala matattakala da United Nations ta shimfiɗa. Wanda yake waɗannan matattakalun ne ake bi. Sai an bi su an kai ka'idar yadda suke so, suka ce eh an kai wannan, sai su ɗauko abin da suke so, sai su ce an yi haka nan. To mu sai an faɗa muna haka? Ai mu mun san cewa 'yan ta'adda ne tun yaushe, ko ba haka ba? So wannan ba wai zai canza musu wani abu nan ba.
Ba wai wani sabon Ba wani abu da zai canza ke.
Babu wani sabo. Zan tambaye ka, tuntuni ma me muke kiransu? 'Yan ta'adda ne.
Wani ta gwamnati wanda kamar ana yin abin ne wato illegal, ba wai tunda ba a kira su hakan ba.
A kira su
Duk wani kiran da ake wasu yanzu ne aka tabbatar da su haka.
To yanzu bari in tambaye ka.
Shi yasa abin ya Daure mutane.
Lokacin da gwamnati ta yi yunkuri ta nuna initially damuwanta tana son a kawo at least a dai ga cewa some major of efforts have been made. Ba an kawo su jiragunan yaƙi ba? To Kano ko? Wa aka harba da su? Ba ma harshen fiɗa aka yi mana na cewa ga wurin da za ka je, ga inda ba za a tuka jirgin ba, ga irin mutanen da za a harba, kama a harbi kowa. In ma ana so sai an rubuta.
Kuma a da ana tunanin kamar wannan yanzu zai kawo ƙarshen yaƙin.
Ina so in tambaye ka, Haji Aminu, ka je ka sayi handset ɗinka, wai wani ya ce maka sai ya faɗa maka abin nan yadda za ka yi programming shi, kai amma da wa da wa za ka kira. Kar ka kira wani, kar ka karɓi WhatsApp kaza da sauransu. No. The issue is fine, an yi haka ɗin. Sai mu tambayi kanmu ko kuma mu ce ma kanmu muna fata wannan dai saboda hitowan dokan an wallafa su yanzu sun yi falling within the arms of the law, so that watakila suna samun problem na prosecution. Ka gane ko? Saboda but I do know ko ba a yi wani doka ba, aka bi dokokinmu na ƙasa, kana iya kai amfani da wasu daga ciki ko baka samu ainihin shekarun da kake son ka ba ɗan ta'adda ba. Kila yanzu ana son a fito da life sentence, ko kuma in ma ya kama ya zama cewa akwai case of murder, but ana iya committing a ce life. Amma in the real sense of it, dokoki tsakani da Allah muna da enough dokoki wanda suka ishe mu as a country da za mu yi amfani da su. Babu wani abun da yake yanzu ake yi da aka hito da wata doka wanda yake tun can da through the penal code, the criminal procedure laws ina da sauransu da they are not there. Go to the Evidence Act, go to the, duk suna nan, dokokin suna nan shi wanda yake ana amfani da su a iya pinning a tabbatar da laifin mutane. But let's hope Let's hope it is going to be. I do not see how it is going to make any da zai kawo wani bambanci da yanda aka kira su yanzu da yanda suke.
Abin da zai faru nan gaba.
Abin da kawai ɗan Najeriya yake so, an ce abin nan na kuturu ta nuna a hannu.
Eh, wato
ko 'yan ta'adda ne ko 'yan bandits ne, ko abin da ɗan Najeriya kawai yake so ya ji zai iya zuwa gona ya yi noma, wani bai zo ya harassing ɗinsa ba. Zai hawa mota daga Zamfara ya tafi Sokoto, ya keta ya tafi Kano, ya je Kebbi ya sauransu lahiya.
Hankali kwance.
Daga nan ka hau mota zuwa Enugu, Port Harcourt da sauransu, babu wanda ya tare ka ya ce maka wani abu. Daga Lagos ka tashi ka bi duk inda kake so, the whole country. Abin da ake so shine a samu natsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu abin da ake kira security, sannan a samu safety, because duk wa'annan have to be there inda har ana son a ga kila tasirin doka ko rashin tasirinta. In ko ba haka ba, ya zama cewa ya zama obvious sanction, hukunci da aka shimfiɗa, ba wai kawai a rubuce ba, a gan shi an fara zartarwa. Kotuttuna da kenan da aka kakkai wa'anda kenan, ya zama an hastening accelerated trial, a gaggauta trials ɗin. Bayan an gaggauta trials ɗin, a gaggauta zartar da hukuncin da ya kamata a yi ma kowaye ne da sauransu. Thank God, dokan in aka bi ta, abinda take ƙara ƙarfafawa shine kamar yadda shi shugaban ƙasa, Senator Bola Ahmed Tinubu GCFR, ya faɗa when he was da zai laying budget nasa, yana cewa da wanda ya sani, da wanda ya bada gudunmuwa, da wanda ke da sauransu, dukansu 'yan ta'adda ɗin ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. In ka sani kana tare, in kana bada gudunmuwa, in kuma anything dai, kamar yadda ake kira aiding and abetting, kowanne, ko dai before ko after, in whatever form, kai ma kana cikin maganar ta'addanci ɗin. To I think that is fine.
To jama'a masu kallon mu, shirin Mahangar Tsaro kenan wanda ke zuwa muku da kanin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Kuma muna tattaunawa ne tare da Laula Muhammad Kasim, wanda ƙwararre ne kuma masani akan abin da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro, kuma muna duba batutuwan tsaron ne. Wanda a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Za mu duba sauran wasu batutuwa dama da ya shafi wato irin har-haren da aka kai a cikin wannan shekara da kuɗaɗen da aka ansa masu tarin yawa, da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka a sabuwar shekara da ke tafi ta 2026 domin a ga cewa an samu mafita, har ma da wata ziyara da ita wannan ƙungiya tasu, wato ta NESO, ta kai ga ministan tsaro na Najeriya. Za mu je meye makasudin wannan ziyara, sannan kuma wanne irin tasiri suke ganin cewa in a wasu abubuwa da aka kulla za su taimaka wurin samar da tsaro a Najeriya, har ma da wasu da cikin muhimman ayyuka da ta ƙungiyar ta NESO ta ba da ƙarfi a halin yanzu. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
San dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutunci.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Mahangar Tsaro. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Lola Muhammad, bari mu duba batun abubuwa da farko a nan. Ita wannan ƙungiya taku ta NESO, wato Neighborhood Enlightenment and Safety Organization za mu ci kenan a turanci. Kuma kamar na fasara da tun a farko, ƙungiya da take ƙoƙarin fafutukar samar da bayanan sirri da ya shafi tsaro ta ƙarƙashin ƙasa da ga cewa an samu mafita ga sha'anin matsalolin tsaro. To ita wannan ƙungiya, kamar waɗanda ba su gama fahimtar mahimmancin ko kuma irin abubuwan da ƙungiyar ta fi sawa a gaba ba, za mu so mu ji a taƙaice ita ƙungiyar ma miye makasudin kafa ta haka, kuma kuka tsaya tsayin daka a kanta, ga shi da tsaron bai samu ba kuma kun ƙi ku batta.
To, Alamin, duk wani abun da za ka yi ya zama cewa kana da kyakkyawan yaƙini a kansa. In kana da yaƙini a kansa, Zai zama maka mataki ko matattakala da za ka yi drawing matsaya a kai. Now, mun duba mun lura jami'an tsaro akwai su, amma sai ka tambayi kanka, sun isa? Isassu ne? Sai kuma ka je gaba ka tambayi kanka, shin wannan abun da suke yi akwai nasara da ake samu a kai, wadatacciyar nasara? In babu, sai ka tambayi kanka su menene dalilan rashin haka. Now, sai ka ci gaba ka duba ka ga shin akwai wata hanya da za a bi da za a iya agaza ma wayannan jami'an tsaro, sannan by extension a taimaka ma ƙasa gabaki ɗaya saboda a samu ci gaba ko kuma a samu fa'ida akan wannan ƙoƙarin da ake na a yi dwarfing wannan abun da ke faruwa na ta'addanci ɗin nan da sauransu. Of course akwai. Wayannan su ne maƙasudan NESO. NESO ta zo ta haɗa gwiwa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro da hukumomi da suke na tsaro, na security institutions kamar yadda ake kira conventional institutions. Now, wayannan zuwan mu ya zo more like an NGO wanda yake is meant ya ƙarfafa su wayannan institutions ta fannin zaƙulo abubuwan da yake ba za su iya zaƙulowa ba da kansu saboda wayannan dalilai da muka faɗa, kuma some of which sun faru ne saboda dalilai kuma wasu dalilai. Shi ɗan Najeriya an kusan kai lokacin da bai yarda da duk wani mutum aka ce security agent ba ne, saboda yana gani bai iya bashi amana. Idan ya bashi kuma zai ci. Na me ka ce wane kaza ne, sai ya faɗa masa ya ce ai wane ya faɗa mini. So kaga ba dalilin ka faɗa masa. Kuma idan suka ganka, example, ka zo ka sa necktie yana tafiya yana lilo, ka sawo blazer suit, ga takalminka har walƙiya yake, kana tafiya kana duban takalminka. Wanda duk ka je ka canne abin nan, ka kame huska, kai kanan kanan, ka yi tsaye cikin mutane, akwai wanda zai yarda da kai ya saki jikin shi ya yi ɓarin baki ko ya wata magana da yake zai faɗi wani abu? Ba zai ba, kowa zai je ya maka. Kuma in ma ka zo a zahirance a ce ɗan sanda ne kawai, da ka shigo an san kai police ne, ka zo ka shigo cikin jama'a ka zauna tare da su, na farko mutum zai faɗa maka, ka yarda da ɗan sanda ne? Kuma the fact that kai ɗan sanda ne means that ai kana iya kai bincike, kana iya kai arresting, kana iya kai detaining mutum. So akwai wannan taka tsantsan, akwai reservation da mutane suke da. So sai muka ga ya kamata a samu mutane da yake da za su iya shiga cikin mutane covertly, su zauna da mutane, dama su 'yan cikin mutane ne, su yi hira da mutane free. In wurin 'yan shayi ne, 'yan wurin vulcanizers ne, gidan burodi ne, gidan wasa ne and that kind of a thing. Kana nan duk abun da kake buƙata ka je a ƙasar nan za ka je shi freely. A gaya maka wani ba ma sai ka ba da wani abun ba. So muka ga ya kamata a ƙoƙarta ta wuraren nan ne za a iya samu bayanai masu ɗimbin yawa da za a iya taimaka ma hukumomin tsaro. Saboda information is power. Ba abin da ya kai information ƙarfi. Kuma how do you get that? Ba wai through na'urorin nan ba da sauransu. Duk duniya an yi acknowledging human intelligence shi ne ya ɗara duk wani source of intelligence da kake gani. Saboda bayan lifespan akwai wasu dalilai da suke iya faruwa da waɗannan na'urorin da ake magana da su.
To, a kwanan nan na ga kun kai wata ziyara ta musamman ga shi ministan tsaro na yanzu, wato Christopher Musa, kuma wanda ke tsohon babban hafsan sojin tsaro ne na Najeriya. Ita wannan ƙungiya ta je ta ziyarce shi kuma kun yi wasu abubuwa da dama. Da haka nan me makasudin wata ziyarar da kuka kai mishi?
Well, General Christopher Musa, CON, Honorable Minister na Defense, mutum ne wanda yake NESO ba sanin shi ta yi ba yanzu nan. Dangantaka da kuma zumunci tsakanin NESO da, let me say, defense this time around, let me carry it all, ya zama cewa shi dai is a figure in it. Shi ne mun samu matattakala a kan tafiyarmu da shi Christopher Musa, wanda yake ba tun yau ba, tun Kafin ma ya zama theater commander a Maiduguri. Har ya zo ya zama theater commander, har ya dawo nan, har ya zo ya zama CDS, har yanzu ya zama honorable minister of. So na farko namu biyayya ne na aje wannan alkawali na bond na relationship, saboda mun yi mutual relationship wanda yake mun taimaki ƙasar nan beyond yanda wani zai sani. Christopher Musa General, honorable minister, is a person wanda yake kana iya ka zaci he is simple by his nature, simple by the way da yake magana, posture ɗinsa, but a very firm person kuma focused. And he is very strategic. Duk yadda kake zaton strategy yana da shi, sai dai daɗa enabling environment wani lokaci sai ya kasa masa. Amma yanzu nan yana da a wider scope wanda yake shi zai bayar a zartar a matsayinsa na minista. Now, dalilin zuwa mu, mun je mu na farko mu congratulating ɗinsa, mu masa Saboda sabon office da ya samu.
sabon office da ya samu.
Na biyu, mu tuna masa dangantakan NESO da defense shekaru wurin 10 zuwa sama da suka wuce.
Kasantin ma da ba daɗe da kafa ƙungiyar ba da ba maki.
Exactly haka. Kuma mu tuna masa irin fafutukan da aka yi tare. Including mu tuna masa cewa daga cikinmu akwai mutanen da suka samu kyaututtuka sannan da lambobi na yabawa, ba nan Najeriya ba, har da ƙasashen duniya, a kan abin nan rawa ta gani da suka yi. On record akwai Hajiya Zara Muhammad, wadda ita ce commandant na Yobe State. Ita wannan baiwa Allah da kanta za ta shiga cikin daji ta kama 'yan Boko Haram. NESO ta sha ta kama inda aka building, aka kukkulle bomb, aka gina ƙasa, aka aje, za ta kira operatives sai a je a gina wurin.
A shiyar Maiduguri.
A shiyar Maiduguri. Za a sawo yarinya, a sawo mata bomb explosive da yara sun gani za su iya gane cewa ga abun da ke ciki, a zo a detonating wannan bomb ɗin a jikin yarinyar.
Wacce su ba su suke kwanciya ba.
No.
Su ne suna iya ganowa.
Za su gano, za su sa a zo a yi. So da kar ya zama ka shiga cikin aikin wani sosai. Naka ka bashi bayanai na sirri yanda zai iya ci gaba. Now, a wannan kenan na gefen Borno ɗin. A nan gefen kusan babu wani wuri da zaka ji akwai wani problem wanda yake ba yaran NESO a wurin. Amma abun da muka yi ƙoƙari ko kuma muke ƙoƙari a kowane lokaci shine kar mu hito katsau haka a ga mu ne ke aiki ɗin. A'a. Mu namu mu taimaka. Exactly. Muna aiki ne na ƙarƙashin ƙasa. As far as we are concerned, jami'an tsaro na ƙasa suke aiki. Tunda implementation ɗin su ne ai. Ka gane ko? Three stages ne na kamar information flow. To ainihi na can ƙasa ƙasa mu za mu zo, kila ma har mu zo middle, amma na implementation ga jami'an tsaro ne na ƙasa. Su za su zartar da wannan. Saboda haka is still their wish. Now, bayan wannan kuma mu ƙara jaddada masa mun ji daɗin kalamun da ya yi in his speech lokacin da ya karɓi abun nan. Ya ƙara cewa shi fa ya tabbatar da banditry da terrorism ba ɗan Najeriya ba ne.
A lokacin ma ya ƙara maimaita.
Ya ƙara maimaitawa. Kuma ya ƙara maimaita
Wani kuma na ganin kila ba maki kuma tunanin ku ɗaya.
Exactly, tunanin mu ɗaya. Kuma ya ƙara maimaitawa cewa da kuɗin da ake badawa na tafiyar da terrorism da sauransu, waɗanda yake ya tabbatar ana shigowa da su ne. So akan haka mu sai muka ga har gobe bai canza tunaninsa ba, a shirye yake yaƙi da wannan abun in dai ya samu enough goyon baya. Sai muka ga mu ai we are ready tools, we are already there for him. Za mu ba shi goyon baya 100% duk yanda yake so za mu goyi bayansa, kuma za mu yi aiki tukuru fiye da yadda muke yi. Duk abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar nan yana yiwuwa zan iya ce maka kashi 50 da zai faru ko kafin ya faru muna da intelligence ɗin.
To kuma kuna da irin yawan membobi ne?
Muna da membership.
Wannan aiki
Yeah, muna da membobi sun kai 70,000 across the country.
Nawa kuke biyan su?
Kowace command tana da. The good thing is this. Mu kamar da na ce maka tun tashin farko is abin nan duty ne na commitment. National duty commitment to the nation. Kuma let me put it, commitment to national cause. Mun ga ƙasar nan ta cancanci ko rayuwarka ne za ka iya gittawa ka bata in dai za a zauna lafiya ko kuma a Zaƙulo duk wani wanda yake bai son a zauna lafiya din, dan ta'adda ne, kashe mutane yake so ya ba za a zauna ba, mutane ba za su samu, then we are ready to do that. To, abin da muka yi ƙoƙari kenan mu yi, ma'aikatan nan volunteers ne. In ka ga wani abin da ke faruwa ma ma'aikatan nan, self-funding, more like from amongst ourselves. Muna iya duba mu ga me ya kamata.
Waɗanda suke ɗan hali kenan.
Wanda ke da hali daga cikin mu, me za a iya yi, me za a duba da sauransu. Gwamnati ba ta ba mu a kobo. Babu wani organization da ke ba mu a kobo. Kuma yaran nan 24/7, ka ce an yi ta'addanci yanzu a Sokoto. Duk wani rana ka ɗan gwada ka kira ni, in ka ji an yi wani abu ka kira ni, zan faɗa maka. In baka yi hankali ba ma zan gaya maka har group ɗin da suka yi. We are that deeply rooted. To sai in yi mamaki, ya za a yi a ce mun samu haɗin gwiwa da hukumomin tsaro, mun samu yarda gwamnati da hukumomin tsaro, sannan a ce ba za a iya cin nasarar wannan abun ba? For example, su hunters, hunters ai hunters ne. Kamar su me yake da suna ne na forest guards. Ai kaji name ɗin forest guards. Ya suna iya su je su yi gadin wurin, suna iya in ma sun sami su su yi faɗa da su. But bayanai akan wa'annan mutanen fa. Sirrin su wane ne, me suke yi, waye aika su, sannan me motives and motivation ɗin. Ko ka kashe mutum, in baka san ainihi sirrin me ya dunkula a jikinsa ba, shi ɗin ya wuce, amma sauran da ya bari ba ya fa. So you really need to know that. You understand? And this is the aspect da muke son shi Christopher Musa ya understanding, ya ƙara understanding, ya jagoranci wannan ƙungiyar da manufofinta kyawawa da yake ya sani. A nemi yardar gwamnati ta mai da ita an agency. Idan aka mai da ita an agency, za ta existing parallel da kowane security agency. Kuma za ta ƙarfafa waɗannan agencies ɗin saboda za ta samo musu undiluted bayanai wanda yake ba gurɓatattu ba, wanda za su ƙarfafa su, za su taimaka musu, kuma za a yi aikin yadda ya kamata, sannan a ci nasara. Then we will have a safer Nigeria, a more convenient Nigeria, wanda yake wasu ba za su je daga gefe suna mana dariya cewa mun ce mu ne giant of Africa, mun ce problem ɗin bai wuce abin da za a yi solving ba. Na tabbata har ga Allah, har ga Allah na tabbata problem ɗin issue na banditry ɗin nan, a ce a zauna a yi putting one on one paper work, a fitar da graphs, a fitar da designs na locations wanda yake most of them are available. Ina tabbata maka abu ne wanda yake ba za a iya wuce wata 3 ba a kai ƙarshen shi, at most wata 4.
To amma kai a naka nazarin yanzu, a ƙarƙashin jagorancin shi Christopher Musa, wanda yake ya riƙe sojojin ƙasa, an ga abin da yi, yanzu kuma ga an bashi Ministan tsaro.
Minista.
Ka gamsu da cewa batun tsaron nan zai kawo ƙarshe ko kuma?
Ina tabbata maka idan Christopher Musa, honorable minister, ya samu cikakken goyon baya da haɗin kai. Menene goyon baya? Yana iya zama minista ya zama baya da takamaiman izini na zartarwa. Yana iya zama minista ya zama baka bashi kuɗin da zai yi aiki ba. Yana iya zama minista ya zama cewa akwai wayanda suke shafaffu da mai wayanda yake ba zai iya ja musu kunne ya gargaɗe su ba. Yana iya zama minista ya zama cewa idan ya ce yana son ya hukuntar da wani daga cikin wayanda ke ƙarƙashinsa, a ce a'a, kar a yi saboda wasu dalilai. Yana iya zama minista ya zama cewa sauran agencies ɗin ba su ba shi goyon bayan da ya kamata su ba shi ba.
Sai kila dai bayan da ya zama.
Yes. To amma
Ko da okay, kana ina ne idan aka samu wannan matsala?
Idan aka samu waɗannan matsaloli shine za ka ce ba za a iya kaiwa, but minus this, ina gaya maka mutum ne wanda yake determined.
Akasin haka. Ba za a iya kaiwa ga
Yanzu haka tunaninsa is that kamar tunaninmu, ai yaƙi na asymmetrics ba yaƙi ba ne na hito na hito.
Gaba da gaba.
Abu ne wanda yake na hikima, abu ne wanda yake kuma na unconventional approach. Kuma unconventional approach ɗin nan ya wuce ni da kai mu shiga cikin mutane mu yi da sauransu. Ya ma shiga har a yi amfani da media, a yi amfani da networks, a yi amfani da abubuwa. Duk wannan ya, I think he just launched it. Eh, ya yi launching nashi some few days ago. Na ji daɗin ƙwarai ƙwarai da gaske da ya fito da wannan abun, saboda look, ko kafin wannan lokaci, tun lokacin yana, what is it? Yana before ya zama CDS ɗin. Akwai this unconventional security approach.
Na banditry din. One of it su ne dalilan wasu abubuwan da muke ta sharing. We have shared that together. Mun gano dai don me ake ta har harba waɗannan ammunitions akan wani lokaci a same su, wani lokaci ba a samu su, a wasting, still we are wasting. We ana kashe mutane, sannan muna wasting tax wannan taxpayers ana taxpayers' money, and we are not getting where we are getting to. So what are we supposed to do? Let's adopt other than look, it's an embodiment of all engagements. Bricklayer, carry him along. Cleaner, carry him along. Grass cutter, carry him along. Babalawo, carry him along. Pastor, carry him. Imam, carry him along. Duk wani wanda ka sani a Nigerian ne, of Nigerian blood, yana nan on ground. Engage him. It requires a broader engagement na all diverse ideas na mutane da you put it together and get it.
To, kashe kasance a lokacin hararar za mu so mu ji wani irin sako musamman ko kuma wani buƙata ke da ita kamar da wannan ƙungiya wanda kake ganin cewa muddin a ce za a samu daga ɓangaren su mahukunta kamar ita ɓangaren gwamnati, wato ita wannan ƙungiya aikin ta zai inganta kuma za ta ba da gudunmawa da aka ga manufofi da kuma samun nasarar da ake so ta samar da tsaro a ƙasa.
First and foremost shine ƙungiyar nan record ɗinta na nan. An san me ta yi, an san me take aikatawa. Dukkan jami'an tsaro sun san da haka. Saboda haka muna bukatan a dubi wannan ƙungiyar, a bata wannan abin nan capacity, a bata wannan mukami ko consideration na being an agency.
Kamar sauran agency?
Kamar other agencies, exactly. Kamar su ai su civil defense aika suka fara. Bayan da suka fara aka ga need for it. Su wa'annan ma da sauransu, without casting aspersion, ai duk wasu ƙananan abubuwan ba su yi performances na abun da NESO ta yi ba na rawan a zo a gani, saboda NESO ba ta yi surutu, ba ta faɗa ne. Amma muna son a bamu wannan agency status ɗin, kuma muna da tabbacin cewa in Allah ya yarda, Allah zai taimaka ma shi Christopher Musa ya yi convincing Mr. President ya ga dalili for it, kuma ya amince da haka, ya ba NESO status na an agency na counter terrorism, counter insurgency. And kuma we can assure the nation that ba za mu yi failing nation ba, kuma the nation will see a difference bi iznillah.
Allah ya tabbatar mana.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Mahangar Tsaro na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne yau, wato Lawal Muhammad Kasim. Ƙwararre ne akan abin da shafi sha'anin harkar tsaro, kuma shine mataimakin babban kwamanda na ɓangaren da ke kula da sauya tunanin 'yan ta'adda da kuma ƙoƙarin a kuma sannan mataimaki na musamman, ko kuma ce mataimakin babban kwamanda na ƙungiyar tsaron nan ta NESO, wato ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa ta samar da bayanan sirri na ƙarƙashin ƙasa, Neighborhood Enlightenment and the Safety Organization, wanda fitaccen ƙungiya ce kuma aka san an san irin gudunmawar ta rinka bayarwa a baya da kuma irin ƙoƙarin da ƙungiyar take domin ganin cewa ta samu damar da za ta ci gaba da ba wannan dama a ba da gudunmawa don samar da tsaro a Najeriya. Da haka Lawal Muhammad, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Masha Allah, na gode ƙwarai a Amin. Ina godiya kuma ina duban samun wani lokaci irin wannan zan zo mu ƙara tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ƙasar nan. Abu ne wanda yake naka ne, namu ne, namu ne gaba
To alhamdulillah, ya tabbata, Allah ba da iko.
Insha Allah.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.